Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da arzikin sake marabtar juna ta cikin littafin Ɗaurin Ɓoye wanda Huguma ta wallafa. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Khalifa ya ci karo da Khadija cikin ɗaya daga cikin wajajen shaƙatawa da yake garin. Yake kuma mamakin ganinta a gurin. Yanzu kuwa za mu ɗora. Washe gari ita momi ta baiwa tsarabar yaran nata da ke aure ta haɗa ta da direba ta kai musu. Duk da cewa tana da makaranta, amma ita san wannan ba matsalar ta bace. Damuwarta shine ta idar mata da nata aiken, ko ma ya za ta yi ba matsalar ta bace. Hakan ya sanya a gurguje ta je ta miƙa musu, ba wani zama ta yi ba, ko da matan ba wani sabo ke tsakaninsu ba. Tsakaninsu da ita idan bautarsu ta tashi. Gidan Anti Safiya kawai ta ɗan zauna har ta sha ruwa, kasancewar duk ta fi su sakin fuska da janta a jiki. Ranar bata shigo gida ba sai ƙarfe 5 na yammaci. Duk da haka bata zauna ba sai da ta shiga kicin ta shirya wa daɗi abincin dare da taimakon Inna Laraba. Da ta gama ɗin ma dai ba zama ta yi ba, kayanta ta soma haɗawa wanda za ta je gida gobe da su. Tsaf ta shirya kayan nata cikin matsakaiciyar jaka kamar yadda ta saba, ta tsinci wasu daga cikin kayan nata ta zuba daban da niyyar yin kyauta da su kamar yadda ta saba. Tafa suke shi da direbansa cikin motarsa baƙa wul, wadda kallo ɗaya za ka yi mata kasan ba ƙananun kuɗi aka sanya aka saye ta ba. Yana lafa bayan motar, sanyin raɓa na kaɗa shi. Sanye yake da suit su ma baƙaƙe waɗanda suka dace da kalar fatar shi, wadda ainihin hutu da jin daɗi suka ratsa shi. Durarsa kenan cikin ƙasar, wanda a yanzu haka yana hanyarsa ne ta isa gida. Lokaci-lokaci ya limshe kyawawan idanunsa ɗauke da zara-zaran gashin ido. Hakanan yake jin kasala da gajiya sun masa da baibayi. Allah Allah yake ya isa gida ya ga anninsa ya kuma kwanta ya huta. A hankali ƙaramar wayar shi da bai wuce mintuna 10 da kunna ta ba ta ɗauki ƙarar ƙararrawa. Ko bai ɗaga ba ya san wace ce, ita kaɗai za ta kira shi ta cikin wannan wayar, saboda dan ita kaɗai ya saka layin ciki. Hakanan da ya buɗe ya ci karo da tarin saƙonnin ta tun na kwanaki 7 da suka wuce, wato kwanan shi 2 kenan da barin gidansu. Kwana ɗaya kuma da ganinta da ya yi a wancan itari ɗin, wanda ya yi daidai da tafiyar da ta kama shi zuwa Tana, sai a yau ya samu dawowa. A kasalance saka hannu ya ɗaga wayar gami da kara ta a kunnensa. Na gode da wulaƙancin da kai min, duk ni na sai makaina koma mai kai min Khalifa. Idansa ya sake limshewa ya buɗe yana jin yadda taratsatsun maganar take ratsa kwanyarsa. Afuwan Dijana, ya faɗa cikin ƙarfin hali gami da danna ɓacin ran shi a kanta, wanda ya haifar da sanyi a muryarsa. Sanyin muryar da ta kashe mata jiki tare da sake kaso 50 cikin ɗarin bala'in da ta soyi. Ni baka da abin da zaka gaya min. Wannan wani irin cin fuska ne? Tun ranar da ka zo gidanmu na ƙarshe gaba ɗaya aka daina samun ka a waya. Kuma kai baka neme ni ba, haka ake soyayyar? Ɓoyayyen murmushi kawai ya saki. Shi ya san ba wannan ne makasudin faɗanta ba. A baya bata taɓa neman sa ko damuwa da duk kwanakin da ya ɗauka bai je gidansu ko ya neme ta ba. Idan ya neme ta falillahi alhamd. Idan ma bai neme ta ba duk ɗaya, wai mamaci ya karye. Ai na ce ki haƙuri ko? Wayar ta wace ta samu matsala, sai yau na samu na karɓo daga wajen mai gyaran. Ya ƙarashe maganar yana istighfari cikin zuciyar shi. Daga can ɓangaren Khadija jum ta yi tana sake ji cikin zuciyarta da jikinta. Lallai Muhammad ɗin bai dace da ita ba sam. Baiwar kyau kawai Allah ya masa wanda ba za ta bari kyansa ya ruɗe ta ba ta shiga gidan da ba shi take da buri ba. Wani irin gyaran waya fi sabilillahi. Wayar tashi da ko ta wayar ta fi ta tsada. Dan ranar farko da ta fara ganin wayar sai da ta sake kallonta, gaba ɗaya ba za ta wuce 10,000 ba. Kawai ka faɗi me ya hana ka dawowa. Ko babu waya ai kafafunka za su iya kawo ka, ko kuɗin ne ba za ka iya bani ba shi yasa ka janye jiki. Maganar ta ta bashi dariya, bai san murmushin da ya fito fili ba, sai da ta ce, dariya na baka? Cikin waskewa ya ce, a'a ba haka ba ne. Gani ne kin kusancan ku abin da ya hana ni dawowa.
Kawai dai kuɗin ne ba samu ba, kuma ina kunyar na zo miki haka. Ranta ya yi ƙololuwar ɓaci. A haka za ta aure shi, mutumin da ya kasa mata kyautar ₦30,000 kacal? Ina zai samu kuɗin aurenta? A gabanta kowace cikin ƙawayenta suka dinga karɓar alat na kuɗaɗe daga samarinsu. Mai ƙaramin kuɗi cikinsu ita ce wadda aka turo wa 30,000, sai ita za ta tashi a tutar baya? Kana nufin duk jiran da na yi ya tashi a banza kenan, ba zan samu ba? Sake gyara kwanciyar shi yayi bayan motar sanyin AC na ratsa shi. Cikin kwantar da murya kamar gaske ya ce, "Ni ban ce ba za ki samu ba, ai Allah shine mai bayarwa, shi ke kuma azurta bawa a duk sanda ya so. Ina nan ina ƙoƙari, cikin satin nan ina saka ran Allah ba zai hana ni ba." Shiru ta yi, ɓacin rai na ratsa ta. Ai shi kenan. Abinda ta iya faɗa kenan ta katsa kiran. Wayar ya cire a kunnensa yana kallonta. Ya sake sakin murmushi kawai yana girgiza kai. Bai yi ko yunƙurin neman ta ba, ya aje wayar gefen shi saboda bai son sauran hayaniya. Hutu yake nema, kuma har suka isa gida yana tunanin rayuwa da irin darussan da ya samu masu tarin yawa dangane da halayyar 'yan matan zamanin nan. A nutse ya yi sallama cikin falon alfarma wanda yake mallakin mahaifiyarsa. Falo ne da ya wadata da dukkan wani nau'i na kayan morewa rayuwa. Dattijuwa Anni na zaune cikin ɗaya daga cikin kujerun tana sauraron hadisai daga tashar talabijin ta Saudu Sunna tare da kallon masallacin ma'aiki da suke nuno lungu da saƙon shi. A hankali ta cire kai tana amsa sallamar tashi, fuskar ta ƙunshe da murmushi. Yayin da bakinta ke furta masa marhaban lale cikin ƙauna irin ta ɗa da mahaifi ya iso gabanta. Suka shiga gaisawa cikin nuna wa juna kulawa. An dawo lafiya? Lafiya alhamdulillah, an cike da nasara. Alhamdulillahi rabbil alamin, ta faɗa tana haɗa hannayenta waje ɗaya kamar mai addu'a. Kansa ya sake ɗagawa ya dubi Saudu Sunna, sannan ya kuma duban Annin cikin murmushi. Koyaushe cikin shauƙin wajen nan kike, Anni. Murmushi ta sake masa mai sanyi irin na manyan dattijai, sannan ta ce, "Banda abinka Khalifa, wannan waje ko sau nawa musulmi zai je, ai ba zai rabu da shauƙinsa ba. Ba zai iya dawwama a nan ba har ranar mutuwarsa. Gaskiya ne, ina ga ki soma shiri, zan sa Khalid ya shirya miki komawa can cikin watan nan. Ko sati 4 ki je ki sake yi." Murmushi ya sake yalwata kan fuskarta, farin ciki tare da alfahari da tilan ɗan nata ya sake mamayarta. Bai wasa da duk wani abu da ta nuna tana muradi ko iyakan fuskarta ya fuskanci haka. Kwata-kwata watan ta 3 cikin na 4 da dawowa daga umarar. Ba matsala Khalifa? Murmushi ya saki. Har abada Anni, ina fata mun tsere wa matsala. Ko sau nawa kike da buƙatar zuwa ki faɗi kawai. Yaron ki a shirye yake da ya kai ki. Uwa ce ke da ba kowane ɗa yake dace da irin ta ba. Har abada ba zan manta sadaukarwar ki gare mu ba. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allah ya ci gaba da yi wa rayuwa albarka, ya tsare ka, ya maka jagora. Allah ya zama gatan ka kai da ƴan uwanka, ya haɗa ka da mace ta gari. Amin ya Allah Anni, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Amin amin, ta faɗa tana murmushi. Ya buɗe bakinsa zai sake magana ya ga shigowar ta falon. Hannunta riƙe da wani kyakkyawan kwando kwanon tangaran. Tana sanye cikin shadda gezna ruwan hanta wanda aka yi wa ɗinkin buba da ado mai kyau tun daga sama har ƙasa. Ta yi ɗaurin zamani tare da buga kwalliya sosai. Suna haɗa idanu ta soma jifansa da murmushi. Janye idanunsa ya yi a hankali ya maida kan Anni yayin da take ƙarasowa kusa da su. Ta aje kwandon gaban Annin sannan ta zauna tana faɗin, "Yau, zan barka da dawowa ya Khalifa. Yauwa, sannin ki Amal. An dawo lafiya, ya hanya?" Ta faɗa tana murza yatsunta kanta a ƙasa alamun jin kunya. Ya sake dubanta ya ɗauke kai sannan ya miƙe yana cewa, "Alhamdulillah, ya su mamma? Lafiyar su ƙalau, suna gaida ka. Masha Allah. Anni, zan shiga ne wanka na huta." Daga kanta Amal ta yi da sauri tana duban shi. "Ya Khalifa, ga abinci can na shirya maka fa." Ta faɗa a narke tana kallonsa. "I am okay, na fi buƙatar na huta." Ya faɗi yana soma motsawa alamun zai wuce ne. "A'a, ai ba a yi haka ba. Ka je ka yi wankan sai ta miƙo maka ko a can sai ka ci." Cewar Anni wadda bata so Amal ɗin ta ga kamar ya gwasare ƙoƙarinta ne.
Saboda tun da ya kira Anni ya ce mata sun taso take rawar kafa. Ba damuwa Anni, ya faɗa yana ɗaukar safar shi da ya cire ya yi gaba. Sai da ya kashe wayoyin shi kaf sannan ya rage kayan jikinsa ya faɗa ban ɗaki. Mintuna 30 ya yi sannan ya fito ya shirya cikin jallabiya mai gajeren hannu. Yana cikin fesa turarensa ya jiyo nokin daga can ƙofar falon shi. Ya aje turaren yana ɗaukar wayarsa ƙwaya ɗaya ya kunnanta sannan ya fita zuwa falon. Amal ce ita da mai aikin Anni Raliya wadda ke ɗauke da kwanukan abinci. Sakin ƙofar yayi, Amal ta amshi kayan abincin daga hannun Raliya ta shigo ciki. Kasancewar ta sani bai so kowa na shigo masa ɓangare barkatai. A gaban shi ta dire kwanukan abincin a sanda yake waya da PA ɗin shi. Kafin ya kammala har ta gama zuba masa komai, ta samu gefensa ɗaya daga cikin kujerun ta hakimce tana satar kallon shi. Ba ƙaramin so take wa Khalifa ba, ji take kamar ta buɗe ido ta ga ya zama nata. Komai nashi ya yi mata sak irin mijin da ta sha zanawa a mafarkinta. Kyakkyawa, mai ƙirar ƙarfi, mai aji, mai kuɗi, kana mai ɗimbin ilimi. Haɗa idanu suka yi sanda ya ɗauki filet ɗin da ta cika da fried rice da gasasshiyar kaza a gefe. Daga cikin ɗabi'unsa sam bai son kallo. A nutse yana juya abincin ya ce da ita, "Akwai wani abu da ya yi saura ne Amal, kina iya tafiya." Shagwaɓe masa ta yi tana noƙe hanci. "Haba ya Khalifa, wani irin na tafi bayan hira nake so na taya ka? Yaushe rabon da mu haɗu don Allah, amma kai ko irin nunawa ma baka yi ba." Fararen idanunsa ya watsa mata yana tauna abincin bakinsa a hankali, sai da ya haɗiye sannan ya ce, "In dai zaman hira kika zo yi yanzu kan ba zan iya ba. Kin san ban iya cin abinci ana yi min surutu ba ko?" Kai ta sadda ƙasa, "Ka yi haƙuri to." Sai ta ɗan bashi tausayi kaɗan. Banda ya riga ya gama da farke layar su ita da mahaifiyarta, bai tunanin zai iya tsallake wa tarkon ita yarinya a yadda take bin shi sau da ƙafa. "It's okay, ki je ciki, idan na yi bacci na tashi zan shigo, sai mu yi hirar ko?" Tom ta faɗa tana miƙewa tare da ficewa daga falon bayan ta ja masa ƙofar. Kai ya girgiza yana ci gaba da cin abincinsa a hankali. Har yau bai manta da mahaifiyarta ba, wato Mamma Zinat. Har yau bai mance da irin kyara, tsana, tsangwama da kallon ƙasƙanci da ta dinga jifansu da shi shi da mahaifiyarsu ba a wani zamani can baya da ya shuɗe. Sai gashi cikin ƙanƙanin lokaci Mamma Zinat ɗin ta koma ɗaya daga cikin gaggagaggan masoyansu. Abin da mamaki da kuka daure da ɗaure kai a wajensa. Sai dai ga duk wanda bai san abin da ya faru shekara kusan 15 baya ba, zai yi da zaton soyayya ce daga Allah Mamma Zinat ɗin ke musu. Da wannan tunane-tunanen ya kammala a nan kan doguwar kujerar da yake kai ya miƙe. Kan wani lokaci bacci ya yi awon gaba da shi. Kasancewar tafiyar da ya yi bai sami isasshen baccin da ya kai awa 4 ko 5 ba. Tunda suka shigo siririn titin da zai sada ka da ainihin ƙauyen nasu, tunanin ta ya rarraba kashi-kashi. Kamar yadda ta saba kowane lokaci, ina za ta sauka, a wani gida za ta fara yada zango, gidansu mahaifinta ko gidansu mahaifiyarta ko kuma gidan Gwaggwalami. A san ranta gidan Gwaggwalami ta fi sha'awar ta sauka, sai dai hakan ka zama tamkar ta aikata wani laifi ne a duk sanda labarin zuwan ta ya iske gidansu mahaifiyarta amma da na mahaifin nata. Za su yi mata fassara daban-daban kamar yadda suka saba. Duk da cewa a da ba wai sun damu da rayuwarta ba ne, sai dai a yanzu suna son nuna sun damu da rayuwarta ta ko dan ɗan ƙaramin alkhairin da take riƙowa ta zo musu da shi, wanda hakan ya ɗan sauya yanayin mu'amalar su da dangantakar su, sauyin da bai taka kara ya karya ba, sauyin kuma da ba shi da wata ma'ana ko alfanu a gare ta. Ita dai a baya ta san ba wanda ya damu da rayuwarta, babu wanda ya damu da ta rayu ko ta mutu, ba wanda ke son ta raɓe shi. Kowa ganin yake raɓuwarta da shi wani kayan nauyi ce. Idan kuma ya zama dole ta raɓi mutum ɗin, yana ganin ya yi wa rayuwarta gagarumar alfarma ne, ko da kuwa babu wani abu da yake iya tsinana wa rayuwar tata. Umarni ta bawa mai motar da ya ɗauko ta tun daga tashar ta kai, saboda Asma'u ta fice da motar da daɗin ke faɗin wai ya ba su. Wai mana, tunda bata taɓa shigar ta ba ita kam, hakan kuma bai dame ta ba. Momi kuma ta kasa ba da koda ƙarama cikin motocin ta biyu a kawo ta, kasancewar babu idan daɗin. Tun da sassafe ya sallame ta, suka yi sallama ya fita. Ta ce direban ya sauke ta a ƙofar gidansu mahaifinta, tunda duk tsiya da uba ake ado.
Yaran da suka yi tsaye gaban motar su suka ɗaukar mata jakarta zuwa cikin gidan, sai da ta biya direban sannan ta bi bayan yaran zuwa cikin gidan. Lokaci-lokaci gabanta na faɗuwa tare da tunanin mai kuma za ta taras wannan karan. Kamar koyaushe, kamar kuma kowane lokaci irin wannan, dukkan matan sassa-sassan da ke gidan na gindin ƙatuwar bishiyar da ke tsakar filin gidan, wadda kusan ita ce ta zama wajen hutawarsu a duk sanda rana ta ƙwalle a sararin subhana. Masu sana'a na yi, masu gulma da sa ido ma duka suna yi, masu ayyukan gida ma duk sukan jibge a nan, wasu bisa shimfiɗar tabarmar kaba, wasu kan kujera 'yar tsuguno, yayin da wasu ke a tsaye suna surfe ko wani aikin na daban. Bishiya ce da Allah ya mata yalwar inuwa da kuma iska, har wani bai takura wa wani, wajen zaman ya ishe su a wadace. Tun da taka shigo da jakarta, yanayin hayaniyar da ke wajen ta ragu, kowa ya mai da hankalinsa kan ganin shigowarta. Mata ne akalla sun kusa su 10, kowace idanunta a kanta tana kare mata kallo tun a sanda yake muguwar guba ce a rayuwarta ta saba da wannan kallon, balle yanzu da kaifin wannan gubar ya ragu, sai dai abin da ba a rasa ba. Fuskar ta a washe ta zauna gefen tabarmar da tatuwa take kai ita da fattalarta Karime. Suna irga soyayyar tunkuza wadda da alama ba su jima da kammala aikinta ba, saboda yanayin maiƙon da ke jikin zannuwansu da rigunansu, kowace da yanayin da ta amsa mata, zuciyar kowannensu da abin da take saƙawa. Tsawon mintuna ta yi a cikinsu tana ta tambayar 'yan uwanta da ke gidajen aure da iyayenta maza waɗanda dama ta tabbatar suna gona su da yaransu maza waɗanda suka tasa, sai ƙananu da aka bari a gida. Mata kuwa matasan da ba su yi aure ba na wajen talla. Kana daga bisani ta tambayi kakarta wadda take mahaifiya ce ga mahaifinta Hafsatu, wadda suke kira da Inna Yalwa. Tana rumfarta tana hutawa, cewar Lami wadda ta maida tambayar ta cikin turmi. Ta maida taɓaryarta cikin turmi bayan ta watsa dawar da za ta surfa. Ta san dama a rina kasancewarta mace mai shegen mulki ga duk wanda ke kasanta da nuna isa, ba ta cas ba ta as cikin gidan. Yawanci irin wannan lokutan tana rumfar ta zaune, sai dai ta wurgo umarni kuma dole a bi, walau 'ya'yan nata ko matansu ko su kansu jikoki. Ilai kuwa a sanda ta ɗaga labulen da ke rumfar tata sai ta same ta zaune saman tabarmar karauninta. Falon nata a share kal wanda ta san aikin ɗaya daga cikin surukan nata ne, wanda duti-duti suke, ƙafafunta miƙe abinta. Haule ɗaya daga cikin surukanta tana murza mata goro a magogin ƙarfe tana watsawa bakinta. Ba wai don ba ta da haƙora ba, a'a da saura, tsabar mulki ne da ganin dama. Fuskar ta a sake ta yi sallama yayin da Inna Kudu ta ɗago kai tana dubanta. Halakin ji zuwan waccan uwar taki shine kika kwaso kafa kika taho bayan kin san babu abin da zai sauya, zuwan ki banza zaman ki banza. Sosai kalaman suka soki zuciyarta duk da cewa ta jima tana jin ire-iren waɗannan kalaman daga bakin Inna Kulun. Sai dai har yau ta kasa sabawa, ta rasa sai yaushe wannan ɗaurin ɓoyen zai warware, sai yaushe komai zai gyaru, yaushe za ta yi dariyar farin ciki da za ta ratsa har ƙasan zuciyarta kamar kowace ‘ya. Bata amsa mata ba har ta zauna gefen tabarmar da take kai tana gaida Haule. Ta amsa tana miƙewa tare da gyara ɗaurin zaninta da alama ta gama murza goron. Kallonta Inna Kulu ta yi, ki kira min Karime. To, ta amsa tana ficewa. Sai da ta fitan sannan innar ta maida kallonta kan Aisha. Uwarki kika biyo ko? Ta sake maimaitawa bayan ta amsa gaisuwar da Aishan ta yi mata. Kai ta kaɗa ran tana taɓuwa. Ki bar wannan maganar Inna Yalwa, ni babba na zo dubawa, an ce mun bai da lafiya. Lallai Allah ya sa da gaske kike. Ya kika baro su Sa'adatin, in ce dai ba kya musu wani mugun halin naki ko? Ta faɗa tana tsare ta da ido. Ya ilahil alamina, daga durowarta ba a tambaye ta komai da ya shafe ta ba sai zancen su mamma. Ko da yake hakan ba komai ba ne, abin da ya fi hakan ma za ta iya gani. Suna lafiya lau, tana gaishe ki. To madalla. Shiru ne ya biyo baya kamar waɗansu baƙin juna. Ita innar bata ga damar sake magana ba har Karima ta shigo ta fita, yayin da Aishan ta rasa abin cewa saboda ba wani sako ba ne tun fil azal tsakaninsu.
Bugu da ƙari, tunanin da ya rinjayi zuciyarta ta gefe guda na jin mahaifiyarta da ke aure a Lagos wai ta zo, ba za ta iya tuna yaushe rabon da ta sanya ta a idanunta ba. Idan za ta tuna, tun sanda za ta bar ƙauyen zuwa gidan daɗi rabanta da ita. Shekara aƙalla kusan 8 kenan, rabuwar da har yau tana tuna yadda suka yi ta. A duk sanda ta tuna lokacin sai ƙwalla ta cika mata idanu. Ta tafi tana roƙon ta kalle ta ko sau ɗaya. Ta tafi tana kukan ta kira ko da sunanta sau ɗaya ta ji da kunnenta. Ta tafi tana kwaɗayin ta ji ta yi mata addu'a ko sau ɗaya ne tak a rayuwarta. Sai dai dukkan wannan burin nata bai cika ba. Sai ƙarfe 2 saura ta miƙe daga zaman kuraman, ta rataye mayafinta, ta ɗauki butar inna kulin ta zagaya don kama ruwa da ɗaura alwalar sallar azahar. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku kasance da mu a shiri na gaba da yardar Allah. Muna ba ku tabbacin cewa wannan labari na ɗaurin ɓoye zai ƙayatar da ku fiye da tunaninku. Da fatan za ku huta lafiya.